Mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Lawal Jafar Isa a matsayin shugaban hukumar kula da almajirai ta ƙasa. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci Shugaba Bola Tinubu da ya amince da Sheikh Ahmad Gumi wajen yin sulhu da 'yan ta'adda a ƙasar. Yayin da malamin na wato Malam Gumi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin yin kuskure wajen kuɓutar da ɗaliban makaranta da aka yi garkuwa da su a ƙasar. Rundunar 'yan sandan Akwa Ibom ta kama wata budurwa da ta yi garkuwa da kanta tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 4. Kanin labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun labaran da ma ƙarin wasu labaran da ke tafe. A yau muna Asabar 6 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 16 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mai sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Yanzu kuma ga labaran daki-daki. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Lawal Jafar Isa a matsayin shugaban hukumar kula da sha'anin almajirai a ƙasar. Shugaban ya kuma sake naɗa Tijjani Hashim Abbas a matsayin mai baiwa shugaban shawara kan harkokin masarautu a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Naɗin Lawal Jafar na nufin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa an sauke shi daga kan muƙaminsa na shugabancin hukumar. Honorable Sha'aban Sharaɗa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa shi a matsayin hukumar kafin saukarsa daga kan karagar mulki. Bayan naɗin, Shugaba Tinubu ya buƙaci waɗanda ya naɗa da su yi aiki tuƙuru a ɓangarorin da suke jagoranta. A nan ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Zubaida Umar a matsayin shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ajuri ya ce naɗin shugabar hukumar zai fara aiki ne nan take. Sanarwar ta bayyana cewa ya kuma buƙaci Zubaida da ta yi aiki yadda ya kamata fiye da yadda ta yi aiki a ma'aikatan baya. Kafin naɗin, Zubaida Umar ta shafe sama da shekaru 20 tana gudanar da ayyuka a ɓangarori daban-daban na ƙasar. Zubaida ta yi aikin kula da ma'aikata da harkokin kuɗi da gudanarwa. Sannan ta naɗa wato sannan ta wato tana ɗaya daga cikin 'yan cibiyar ƙwararrun ma'aikatan banki da cibiyar bayar da lamuni da dai sauransu, wanda ta yi a ma'aikatu daban-daban na ƙasar. Da sanyin safiyar yau Asabar ne wasu da ake zargi 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Dogon Noma da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Wani tsohon shugaban ƙaramar hukumar wato Chafir Cheno ne ya bayyana wa manema labarai faruwar lamarin. Shugaban ya ce 'yan ta'addan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 5:45 na safe, inda zuwan suke da wuya suka buɗe wuta akan mazauna yankin. Shugaban yankin ya ƙara da cewa zuwa yanzu ba a san adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba, duba da yadda wasu daga cikin mutanen suka tsere suka bar yankin. Harin na 'yan ta'addan na zuwa ne kwanaki 3 bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka mutum guda tare da yin garkuwa da wasu mata takwas a ƙauyen Bonono da ke cikin ƙaramar hukumar. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku biyo mu a shafukan na Facebook, YouTube, Instagram, TikTok akan Matashiya TV, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV.
Ramadan Mubarak.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ahmad Gumi, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin yin kuskure wajen ceto ɗaliban makarantar wato Kuriga 287 da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Sheikh Gumi ya bayyana haka ne cikin wani shiri na gidan talabijin na Arise TV a birnin tarayya Abuja. Gumi ya ce kuskuren yin amfani da ƙarfin iko a wurin ceto ɗaliban da ka hannun 'yan bindiga, kamar yadda gwamnati ta baiwa jami'an tsaro umarnin kuɓutar da su, kuskure ne. Malamin ya ƙara da cewa bai kamata gwamnatin tarayya ta baiwa jami'an tsaro umarnin kuɓutar da ɗaliban ba da ƙarfin iko, domin hakan zai kasance matsala a gare su. Gumi ya ce yin sulhu da maharan ne kaɗai zai kawo ƙarshen duk wani ta'addanci da suke aikatawa a ƙasar. Sannan malamin ya buƙaci gwamnati da ta samar da wani shirin yin amfani wato shirin yin yafiya da wato ga maharan domin kawo ƙarshen su a faɗin ƙasar. Malamin ya ce bayan yin afuwa ga maharan, a samar da hanyoyin ilmantar da su domin samar musu da kyakkyawar rayuwa. A wani labari makamancin wannan, ƙungiyar dattawan Arewa NEF ta nuna goyon bayanta ga wato malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi kan yin sulhu da 'yan ta'adda a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manema labarai a yau Asabar. Shugaban ya ce ƙungiyar na neman Shugaba Tinubu ya baiwa Sheikh Gumi damar tattaunawa da 'yan bindiga a ƙasar domin ceto ɗaliban makarantar da aka yi garkuwa da su da sauran waɗanda ke hannun 'yan ta'addan. Shugaban ya ƙara cewa yin sulhu da 'yan bindiga ba yana nufin ƙara musu ƙaimi ba wato a ayyukansu, sai don kawo ƙarshen matsalar da tsaro da ta addabi ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana cewa sulhu na ɗaya wato na da muhimmanci, kuma hakan zai samar da mafita ga ƙasar. Kiran na zuwa ne wato bayan da malamin wato Sheikh Gumi ya buƙaci da gwamnatin tarayya ta bashi damar yin sulhu da 'yan bindiga a ƙasar domin kawo ƙarshen ta'addancin su a dukkan faɗin ƙasar. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta kama wadda ta yi garkuwa da kanta tare da haɗin bakin saurayinta a jihar. Rundunar ta kuma sake wato ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su wata ɗaya da ya wuce. Jaridar Punch ta rawaito cewa jami'an sun kuma kama mutane 52 waɗanda suke wato aikata laifuka daban-daban a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Wahid Ayilara ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a yayin ganawa da manema labarai. Kwamishinan ya ce mutane 52 da aka kama an kama su ne da aikata laifukan kisan kai, garkuwa da mutane, fashi da makami, damfara da safarar yara da dai sauransu. Kwamishinan ya ƙara cewa budurwar da ta yi wato da ta yi garkuwa da kanta da haɗin bakin saurayinta da kuma wasu mutane uku ne suka yi wato suka haɗa baki tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 4 a gurin 'yar uwarta take ƙasar waje. Wato kwamishinan ya ce sai dai bayan tsananta bincike 'yan sanda suka samu nasarar kama ta. Da ƙarshe kwamishinan ya ce bayan kammala bincike za su gurfanar da dukkan waɗanda aka kama a gaban kuli wato kotu domin yi musu hukunci. Masu kallon mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. Sai dai kafin mu rufe, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga mai bibiyar Matashiya TV a kodayaushe Sani Haladu bisa rasuwar mahaifinsa a yau Asabar. Wato muna addu'ar Allah Ta'ala ya ji kansa da rahama, ya kai rahama kuma kabarinsa. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Khadija Ahmad Tayo nake cewa mu kwana lafiya.